Shi ba ma. Ya zo ya ce ya zo gaishe ni. Na ce, na ka samu labari na? Ya ce gurin Alhaji Haruna Fama Mota. Ya ce na ji ka zaɓe ni. Ya ce wallahi ni na shiga in yi opposition don ba da kuɗin da zan tsaya zaɓe. Na ce ai to mu mun roƙi Allah, mun ce Allah ya baka, tunda wancan suna kashe mu, to bayan tuwo ina wani hatsin? Na ce ku zaɓe shi. Jama'a, inda so samu ne gwamnatin jihar Filato ta APC, to da ba a sari jujayya tsakaninta da mu ba. To na ƙi yadda in goyi bayan mai rigima da gwamnatin, don ni a guna gwamnan yana da cika alkawari gwargwadon nasa, amma yana fama da 'yan antifati. Suka zo suka ce a ƙwace siyasar APC daga hannun musulmi ta koma hannunsu. Na je gidan na ce, me ya kawo su, su da ba su zaɓe ka ba? Ya ce ai ka san rigima ta kai rigima. Na ce to ka yi hankali da su. Wala akwai ranar da na tayi na je gidansu, na ce kar ka yarda, ba kowane fati za ka kira ba, kar su je su murɗe min wuyanka. A tambaye shi. Da aka zo suka dinga suka dinga, sai aka zo kuma zaɓe. Sai na sai aka ce wai su wa'annan 'yan antifatin sun kakkama guri a cikin gwamnati, sun ce ka a zaɓe shi, mu musulmi mun zaɓe shi, Allah ya sa ya ci, Allah ya sa kuma mai son zaman lafiya ne, bai da fitina. Sai suka zo suka ce wasu yi wop sun shiga PDP sun tare gurin, kar musulmi ya tsaya. Sun shiga APC sun tare gurin, kar musulmi ya tsaya. A wace kujera? Kujerar da muka ci ta Alhaji Haruna Mai Tala Jingir. Ko ba su yi ba? Na ce sun tare. Na ce a to sun san wata ba su san wata ba. Na ce ku zo. A cikin kwana 3 muka yi taro. Na ce kaf mu jefawa Alhaji Gwani. Ya ce da wata jam'iyya? Na ce PRP. Ko ni PRP nake yi, ko APC nake yi, ko PDP nake yi? Ni mai wa'azi ga yan PDP ne, PRP, SSL waye, ko ba haka ba? Da muka shiga PRP da Allah ya taimake mu muka haɗa kai, wa tasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, muka kama hannu muka ce bismillah, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Muka jefa ƙuri'a da sunan Allah, sai ga masu mana munafanci komai mulkin su sun zama na uku. Aka ce waye na biyu? Aka ce PDP. Na ce ƙarya suke yi. Na ce ƙarya ce. Na ce ya ba ka da ɗan adam, ya za ka ci ƙuri'a? Na kira shi na ce kai wani, eh, kuɗi ka bani na ce a zaɓe ka? A ce. Na ce to kai ƙara, in ba kai ƙara ba to kai da siyasa a nan. A je a tambaye shi. Ya ce wallahi zan yi. Da ya je ƙarar, Allah mai hana kunya ranar gaskiya, ya ci shari'ar ko bai ci ba? Sai aka tara shi wanda aka ce su ne na biyu, mutum 13,000 na ƙarya ne babu. Suka yi ƙuri'ar ƙarya suka ce sun wuce mu da 2,000, ashe dubu goma sha kaza na ƙarya ne. Allah ya kunyata su. Ku tuba ku daina gaba da gaskiya. To kun gani, ina ganin daga bana hawan feda ya wuce. To wani ɗan siyasa mu zuba mar ido, mu duba ina musulmi yake. Idan muka ga yadda yake ɗin, mu ce ya halinsa. Don mun san wani musulmin tun da ya je Abuja sai an yi shekara 8 sai ya canjo 200 sai ya dawo garinsu ya ce a raba talakawa su yi warwaso. Yan warwason ɗin wani ya karye, wani ya targaɗe. Anya za mu ci gaba da waccan muguwar siyasa? Yan siyasa, gari ya waye, tsoro ya yayi. Ku zo ku gaya mana abin da kuka yi.
Mu kuma ku ga aiki da cikawa, amma da mu da ku ba mai ba da mulki sai Allah. To Allah kuma ya riga ya ba mu yadda za mu yi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Jama'a, Ubangijinmu Allah ya mana gata. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku Allah, Ubangijin talikai gaba ɗayan mu ya ce, ya ku bayina, ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni, ba shirka, ba shakka, ba almara, astajib lakum, zan amsa muku. Allah, muna addu'a, muna roƙonka. Allah, ba mu da tsumi, ba mu da dabara. Allah, ga zaɓe ya kawo jiki. Allah, ka miƙa amanar mu a hannun masu imani, musulmi masu gaskiya, musulmi masu riƙon amana. Allah, ka miƙa amanar mu ga wanda baya da niyyar yi wa Najeriya mugunta. Allah, ka miƙa amanar mu a hannun mutanen da za su haɗe kwaɗayi su mayar da aikin siyasa ibada. Ubangiji, muna roƙonka Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya. Allah, ka kiyaye mana farraƙa. Allah, ka haɗa kanmu akan gaskiya. Rabbi sallim sallim. Da'a dole ce a Islam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Akwai shi a Alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Mun shirye za mu yi da'a ga Allah da manzon Allah da jagoranci na musulunci. Duk wanda Allah ya bashi jagoranci, ya kiyaye kwaɗayi, ya kiyaye son kai, ya kiyaye riya, ya kiyaye sum'a. Daga cikin farin ciki na na yau, idan na taho na ga 'yan Najeriya sun tafi makaranta, malaman jami'a sun koma, ilimi na tafiya, sun ce ya Allah ka karɓa mana. Duk yaran da ya samu dama zuwa makaranta, da babba da yaro, Allah ka ba shi lada ka ba mu. Don mun yi wa'azi, mun yi wa malaman ASUU wa'azi, gashi sun ansa. Mun yi wa shugaban ƙasa wa'azi, gashi ya ansa. Mun roƙe ka ya Allah ka buɗe mana haramaini, gashi ka buɗe. Mun roƙe ka Allah ka buɗe mana masallatan juma'an mu, gashi ka buɗe. Mun roƙe ka Allah ka buɗe mana makarantun mu, gashi ka buɗe. Allah, ka ƙara buɗe zuciyoyinmu, ka kimsa mana imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari da dace na duniya da na lahira. Allah, ka sa mu wayi gari a cikin aljanna firdaus da rahamar ka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To, kafin liman ya iso, Sheikh Yusuf Sambo, kai ma zo kai taka addu'ar.